Assalamu alaikum. Kamar ko da yaushe, sunana Sana S Matazu a cikin shirinmu na Duniyar Fikira. A yau mun yi muku babban kamu, mun kamo muku Abu Amra, kangaren bajimin marubuci, kana kuma allon kwaikwayo a wurin marubuta. Ku biyo mu domin jin yadda hirarmu za ta kasance. Za mu so mu ji tarihin Abu Amra a taƙaice.
Masha Allah, sunana Jibrin Adamu Jibrin Rano. An haife ni a garin Jos a shekarar 1990. Na fara primary ta a garin Jos ɗin a wata makaranta, Queen's Private School. Muka taso daga Jos muka dawo Kano, garin Rano, a nan na karasa a Rano Special Primary School, a nan na karasa primary ta. Daga nan na wuce zuwa secondary ta GSS Rano, nan ma na yi na samu secondary. Sai kuma diploma da na yi a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies a ɓangaren law. To kusan dai wannan shine tarihi na da ya shafi karatu. Daga iya diploma ban ci gaba ba.
To Abu Amra, ya aka tsinci kai a duniyar rubutu?
To kusan kamar za ki ji a cikin tarihi na gaba ɗaya babu magana ma ko Hausa ko waye, kuma sai kawai na aka ji ina rubutu. Kusan kin san kowane ɗan adam yawanci yakan taso da wani buri. Buri na a rayuwa gaskiya lawyer ne ainihi, kawai zama Yawa, tunda mahaifina lawyer ne, kawai burina ya zama na gaje shi.
Wato hukunta mutane.
To kusan nasabar wannan burin nawa da rubutu shine akwai wani littafi na Habib bin Hud Darazau, wani Makauniyar Shari'a. Shine labari na farko da na fara, ba shine labari na farko da na fara karantawa ba, amma dai shine na farko da ya fara saka mun burin zama marubuci. Tunda ina da wancan burin na zama lawyer a lokacin da ƙuruciya, sai na ga a to ai kamar ga wani fage da zan iya zuwa baje Wancan burin na da nake da shi.
Kai ma ka gwada taka sa'ar.
Kawai sai na fara rubuta wani labari, wannan Shari'a Saɓanin Hankali, shine labari na na farko wanda kuma shari'a ne. Ko da dai kafin shi mun yi rubuce-rubuce irin na yaƙi a da, amma dai dawowa ta sabgar rubutu ka'in da na yan silar wancan labarin Makauniyar Shari'a, na zo na rubuta nan Shari'a Saɓanin Hankali, wanda kamar yadda na faɗa miki labari ne a kan shari'a. Na gina labarin ne ma akan cewa mahaifina ne yake bani labarin irin shari'o'in da suka yi a kotunsu kafin ya ritaya. Shine na fara da wani labari sun karɓa.
Kenan dai ka karanta abin da ya shafi shari'a a ɓangaren karatun littafi. Kuma dama ɓangaren ka ne da kake so ka karanta.
Ɓangare ne da nake so.
Da kuma ka tashi rubuta littafin ka na farko ya tafi ɓangaren.
Yawa, sai na zo na fara yin shi practically a rubuce. Kusan zan iya cewa dalili na gaskiya kenan na shigowa.
Kayan ka ne dai suka tsinke a bakin kaba.
Tunda kusan duka littattafan da na diga rubuta a nan lokacin, kusan labarai series kusan huɗu na yi, amma duka na shari'a ne.
Wato dai suna tafiya, rubutun naka yana tafiya ne da burinka.
Sai daga baya ne kuma na ga to ai a matsayinka na marubuci bai kamata a ce ka takaita jigo a ce wai kai kawai za ka yi rubutu shari'a ba ce.
Abu ɗaya.
Daga nan ne sai na ga to ai ya kamata in shiga wani ɓangaren. Shine na rubuta labari na farko da na fara rubuta da ba na shari'a ba, shine labarin Kukan Jini, wanda yake labari ne na soyayya zuriya.
To daga lokacin da ka fara rubutu zuwa yanzu, ka rubuta littattafai sun kai guda nawa?
Eh to, nakan yawan faɗa cewa aƙida ta ba nagartar marubuci ba wai a yawan labaran da ya rubuta ba ne. Na fi ganin nagartar shi a yawan ma'anar rubutun nashi. Ko da ba su da yawa amma suna da ma'ana, to za a iya cewa wannan marubuci ya yi nagarta. Labaran da na rubuta gaskiya gaba ɗaya, da kammalallu da waɗanda ba kammalallu ba, wanda har yanzu nake kan yin su kenan.
Da kwantai.
Guda 10, guda 12 ne.
To wanne ne?
Bakandamiyarka a ciki?
A cikinsu? Ai wato ban sani ba ko ni kaɗai ne, amma sau tari bakandamiya ta caccanzawa yake.
A'a, daga wannan zuwa wannan?
Daga Wannan zuwa wannan.
A'a, to ai ya kamata a tsaida guda ɗaya.
Ai dalili ne yake canzawa. Yanzu misali, ki ɗauki labarin Dama Sun Faɗa Mun, shine labarin da na fara kallo a matsayin bakandamiya ta.
Me yasa?
Yawa, dalili shine tunda shine labarin da ya fara bani damar da na jima na gamsu yes, yanzu na fara zama marubuci. Tunda shine labarin da na yi nasara da shi a gasar Gusau a shekarar 2020. So wannan nasarar da ya bani ta duniya, misali ta ganka yes a matsayin marubuci.
Ya fito da kai duniya ta san ka, kowa ya san eh kana rubutu.
Eh, kuma ka ɗan samu wani abu na kuɗi masu yawa.
Au, hada kuɗi?
Har da kuɗi masu yawa, aka zo kuma aka buga maka littafin, banda kuma waɗanda suka diga sayan shi, tunda an buga shi, na buga labarin Dama Sun Faɗa Min akalla kusan sau uku ina buga ina siyarwa.
Kuma ka san dama ɗaya daga cikin nasarar marubuci shine buga littafi.
Eh, so don haka ina kallon wannan, tunda a matsayin shi na shine labari na farko da ya bani wa'annan damammakin, ina kallon wannan nasarar a matsayin nake bashi bakandamiya. To amma dai tafi tafi, bacin sake rubuta labari na na Hannun Riga, wanda kusan shine last labari na daga kan shi, in kika cire wannan labarin da har yanzu ban kammala shi ba na Tauraron Ɓoye, kusan shine labari na na ƙarshe.
Bakandamiyarka yana tafiya ne da yadda mutane suka karɓi rubutunka.
Eh, da kuma ai shine na baki dalilai biyu ne, da yanda suka karɓi labarin da kuma shi kansa yanda ya zama kamar matsala ta ce ko wani hali na na bayyana wa duniya.
To Malam Jibrin, ko in ce Abu Amra, daga fara rubutu zuwa yanzu, shin ko akwai wani ƙalubale da aka fuskanta?
Eh to, ai ba a rasa rayuwa, ba a rasa ta da ƙalubale, amma musamman dai ƙalubale ne ta ɓangaren rubutu. Ina faɗa cewa babban ƙalubale na, wanda kusan in ka kalle shi ta wani, ni ina kallon shi a matsayin ƙalubale saboda shi kaɗai ne abin da yake, ko in ce na samu na kamar taskaro, irin yanda tunda ina da aure, kuma a matsayinka na marubuci dole ne tun daga kan 'yan uwanka marubuta mata da kuma su kansu masu karatu, fans kenan, dole ne mace za ta kira ka, dole za ku yi mu'amala da mace. To ke kuma kin san kuma halinku na mata da kishi. Yawa. To a matsayinta na mai ɗaki na, kusan irin yadda ko ba ta so a ce wata mace ta kira ni, ko a kira ni ma wani lokacin na ji mace ce, sai dai in ta kumbiya kumbiya a rasa.
Kana jin tsoro dai.
Ai ko dai ana so gidan gida ya zauna lafiya.
Sai an ji tsoron mu?
Dole ya an
A'a, ni dai ba ruwa na.
Dai ana so ya zauna lafiya. So kusan wannan gaskiya in dai a ɓangaren rubutu na ne, shi zan kalla a matsayin ƙalubale da na fuskanta. Tunda shi ma zan ce na fuskanta ne, tunda yau da gobe ta sa dole ta haƙura ta Tunda ya zama jiki.
Ya zama jiki. Tabbas haka ne. To nasarori fa?
To, nasarori alhamdulillah suna da yawa. Tunda mu ɗauka ko wannan hirar da ake da ni ai nasara ce, tunda rubutu ne ya haɗa, ita ta sa aka kira ni. Rubutu ya haɗa ne da mutane da yawa. Idan ba rubutu ba, ba abin da zai baka wannan damar a ce kun yi hannu da gwamna. Yanzu misali, idan na ce ina son ganin gwamna, ba zai gani ba.
Ai awa.
To amma kin ga rubutu ya bani wannan damar.
Tabbas.
Ya haɗa ni da mutane da yawa, ya kai ni gurare da yawa. Na yi tafiye-tafiye wanda in bacin rubutu da kamar kifin rijiya nake, ina daga Kano sai Jos, kusan nan kawai na sani. Amma rubutu ya kai ni jihohi da yawa, har ma ƙasar ƙetare, Nijar.
To masha Allah.
So banda kuma kyaututtuka, gasanni da aka samu. Kusan alhamdulillah ina da kambu na gasanni da yawa daga 2020 zuwa 2023, kusan duk wata gasa da aka saka a wannan rintsin ina da kambunta. Kuma kusan abin da Allah ya diga yi min, na ɗaya ya diga bani a wayan da na yi na biyun, ina ji kusan ta ita Katsinan can ne ma, amma duk na ɗaya na diga yi. So wannan kin ga dai nasara ce wadda ina kallon ta a matsayin abin da duk rubutu ne suna.
So a baya mun san cewa kana cikin duniyar rubutu fata-fata, ana damawa da kai ko da yaushe, musamman akan abin da ya shafi sha'anin gasa da sauransu. Amma kuma yanzu kwatsam sai muka ga kamar ka ja baya da al'amarin. Ko akwai wani dalili?
To, akwai dalilai, amma dai kawai wanda zai iya faɗuwa shine, kin san shi sa shawara da nake ba wa marubuta, musamman masu tasowa da kuma waɗanda suke da isasshen lokaci a yanzu, su yi rubutu. An yi jallin da a lokacin ƙungiyarmu ta hazaƙa, kowa zai zo ya ce a yi haƙuri, yau na yi kaza, na yi kaza. Ni kawai ni ba na karɓar uzuri, saboda ni kawai ban ga wani dalili da zai hana ni rubutu ba a wancan lokacin.
Rubutu dai, rubutu dai.
Saboda kawai yawanci ma bana tashi yin rubutu sai irin ƙarfe 4 na dare haka zan tashi. Bacin na ɗan yi nafila, to duk abin da zan rubuta zuwa asuba dai kawai na rubuta shi. To a lokacin ta yiwu ko in ce rashin nauyi ne a ka, yanzu uzurrurruka sun yi yawa a ɓangaren aiki da waye, sai ka ga rubutun ma ba ka da lokacin da zaka ga abin, ga idea ma akan ka falkai, amma ba ka da lokacin da zaka zauna ka amayar da wannan idea ɗin.
To kun ji marubuta, Abu Amra ya ce ku yi rubutu, ku yi rubutu kafin damar ta ƙwace.
A yi rubutu. Dan tabbas akwai lokacin da ga rubutun, ga idea a kanka, amma Allah ba ka da lokacin rubuta.
Tabbas. To yau Abu Amra, yanzu a ce Allah ya baka wata dama ka samu wani mukami. Shin wane irin buri kake da shi wanda kake son cimmawa akan rubutu da marubuta?
Ina da kishin marubuci sosai gaskiya. Kusan wani lokacin nakan ji shi fiye ma da wani ɗan uwan. Musamman akwai marubutan da yanzu muna zumuncin da ko wani ɗan uwan ma ba a yi da shi. Amma duk duniya abokai biyu nake iya tsokana, su ma kuma marubuta ne. Ya ka haka wani kusanci ne na musamman. Ai ina da abokai a rayuwata ta zahiri, a gida, da unguwa, da waye da waye. Amma ba ki taba ganin na yi tagging wani ko na tsokani wani ba, sai dai waɗannan dai abokan nan. To fata shine a ci gaba da haƙuri da mu, musamman yanzu da ya zama mutum gashi labari na Tauraron Ɓoye, labarin kusan complete na kammala, amma wallahi kawai in dan samu time ɗin da zan ɗauko in yi editing abin da zan yi in tura, abin ya gagara.
Ya gagara.
To amma dai kullum muna ƙoƙarin duk lokacin da aka yi wani taro ko kuma aka yi wani abu ne na marubuta, ina jin kishin ya ƙara motsa. Yanzu kamar hirar nan ta ƙara motsa min jin cewa in je in ɗan ƙara motsa wani abu.
To Allah ya sa ka gama shi a yau.
Insha Allah sai ci gaba da haƙuri da mu da kuma ƙoƙarin bibiyan Allah yadda zuwa lokacin da abubuwa za su warware za a ci gaba da.
To masu kallo, kun dai ji yadda hiranmu ta kasance tare da Jibrin Adamu Rano, wanda aka fi sani da Abu Amra. Sai ku kasance da mu a wani shirin na Duniyar Fikira.